Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
To, gashi nan ni tsorata ni ma yayi. Sududu sududu.
Ai da ma jarababbe ne.
Tsorata ni ma yayi ni.
Kun yi ido huɗu da matarsa ne?
A'a, a'a, ni ban ga kowa ba. Ina shiga fa ni fa an kaɗo ni ma yayi fa. An kaɗo ni, eh, bai bar ni ma ni na shiga na ƙara. Don wallahi ni na ɗauka ma aljanu ne suka hau kansa. Ni ma dan dai akwai sududa a kaina ne, amma inda ya hankaɗo ni da sai an samu damuwa.
Tsakani da Allah, sai ya wani hankaɗo ki, yayi ta faɗa, yo faɗan banza. Ya ƙare faɗa mana dama a cikin gida. Ga filin daga can inda ya kamata ya je ya faɗa. Ya saki sarauta, ɓagwarawa sun zo sun kama sarauta. Eh.
Sududu sududu.
Allah ya taimake ka.
Menene? Me?
Allah ya taimake ka.
Me kake gidana?
Wai kamar yame ni.
Ni kike daga murya? Ki zo gidana kuma ki ce min kina daga murya?
Ya ba zan daga maka murya ba. Ga can inda ya kamata kai maka je ka daga mutane murya ai. Ka saki sarauta, wasu can sun zo, wasu bagwarawa sun zo sun kama sarauta. Ai ka cuce mu, Ciroma.
Mijinki ne ni?
Ka cuce mu.
Ni mijinki ne? Taraki ne ni? Da zaki min wannan tsuru tsurun ki sani a gaba, me alaƙar ki da wani ruwanki da sarauta ta nake ciki? Ke, mu Allah da manzon Allah muke kira a nan gurin. Zan iya maki ki in sumar da ke wallahi.
Ka dakata mana. Ka dakata ka ji me ya kawo ni. Wannan matar da kake gani kake shirin ka yaga ta, ita ce alkhairinka, ita ce mafitarka, mafitar da ka zauna shekara da shekaru tun da ka zo duniya kake neman yadda za ka yi kai sarauta, amma yanzu a karan banza bagwarawa sun zo sun karɓa. To wannan idan ka bi ta a hankali, ita ce mafitarka, ita za ta dawo maka da sarauta tafin hannunka.
To, Tambari, a duniya ki rasa wanda zaki haɗan da shi neman mun sarauta sai mahaukaciya? Kalli shigarta, kalli kanta, kalli abubuwan da ke riƙe da su.
Sududu. Sududu sududu, yau uwa ɗaki na kin kawo ni a cikin Ni ba a taɓa ci min mutunci ba.
Tana wasu ki burutsun zancen banza, zancen wofi da rashin hankali da abu.
Sududu, dindin, ka ji ake cewa ni ake mutunci.
Shiro ma! Ranka ya daɗe.
Sarari.
A hirɗinka da wannan maganar fa.
To ina tsoron wani ne ni Tambari da zan dinga jan magana?
Wallahi gobara za ta iya kamawa a gidan nan. Matan nan da ka ganta da kayan aiki niki-niki take tafi.
Shi sa ne gidana a jikin gidanku diddife.
Yanzu dai yar mai ganye, dakata, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, uwar ɗakin ki ce ni, ki yi haƙuri yar mai ganye. Ki yi haƙuri.
Kada Allah ya sa ta haƙura. Da Allah Tambari, ina son ki dinga gane matsayi da daraja irin na sarauta. Ba kowane
Yo, matsayi da daraja irin na sarauta a ina? A ina? Matsayi da sarauta a cikin gidanka kenan. Sai dai na gida ko na gidan mahaukata.
A ki tafi ki bani guri, da ke da ita ba na buƙatar jin duk wani abu da za ku gaya min a nan gurin. Tunda ke al'amura
Akan wannan baka zuciyar taka kaje ka saki damar ka ai.
To ke kina da gado na ne ko iko ne? Eh? Ki kallo na ki min wannan gatsal gatsal.
Shiri kake kai min asara.
Sududu sududu.
A sududu kike ko me ko su dabaru? Wane ne sunan ya wane?
Sududu sududu.
Me aikace aikacen naki da kike yi?
Ba za ta faɗa ba, ba za ta yi ba. Ai kai wa kanka kuma.
Allah zarki. Saboda mu koma cikin mu.
Tashi mu Tashi mu tafi.
Mun ga dama ma ƙara bibiyar ku. Mun ga da tunanin yiwuwar haka.
Ai tunanin mako ba zai zo ba. Ai wallahi tallahi. Tun da na zo ka zuba min ƙasa a ido, in Allah ya yarda sai ka kafafuwanka a tsuguna har cikin gidana. Yar mai ganye, tashi mu tafi.
Ba ma tsuguna kowa sai Allah idan za mu yi sallah.
Dan madara, dan madara, zo, zo dan madara. Wa ka gani, wa ka gani da nace ka hango mun wa'ancan?
Da abu dama a kila aki bani.
Dan madara, ba na baka ba, na ce ka gano mun su waye wa'ancan a tsaye. Dan madara, su waye ka gani ni ka gaya mini.
Moli ne da shi da Mai olan baɗi kawai a ganta tana ta tattaunawa.
Me suke faɗa, ɗan madara? Me ka ji suna cewa?
Ina da na dana Taliti ya mutu.
Ɗan madara, cewa ne in ka je ka ringa kwantar da kanka, kana jiyo min menene?
Da na langaɗar da aka yi kunne na yana ji an ce ai Elima ne.
Me Yariman yayi?
Ni tana cewa da Halima ta bati undu da udutu.
Ban kundu kun me ni ka fa gaya mini, ni ba na gane abin da kake cewa.
A da abu na taimaki undu da kuduku.
Haba ɗan madara, eh, haka zami da kai ɗan madara, asara za ka ringa janyo mini, eh, in baka baki lawa, in baka waye, ka je ka kwantar da kanka, ina jin ka, ka gaya mun abin da ka ji.
Dawa kawai dai na ɗan ma wuce, ina wuce kai ina ga Ilaliya.
Wucewa na ce ka.
Ilaliya, ina ga Ilaliya kai ta taho, na ce ah.
Wata dillaliyar tukunna?
A'a.
Wai dama dillaliyar da ido na yake gizo ita ɗin ce ɗan madara, ka gaya min a ina ka ganta.
A'a, dan Ilaliya a wai ilki ina anin da kawai na haɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dillaliya fa ka ce mini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ji cikin gidan nan? Eh, ɗan madara. Hajiya Sahura ta zo gidan nan.
In ƙara neman ta.
Ni da Allah malam kai min, ni kai min shiru, kai min shiru.
Din kai na ga din abin ta kullum.
Ni kai min tsaya, da wa ka ganta?
Ita na ganta da Hajiya Sa'ula da wata mata na ganta a kawai dai na ganta tana ta yi lani kawai ina ganin ina ganin laliya, na ce laliya, ta ce min a'a amma dala ana nan, na ce
Jakadiya ma ya muka kare da ita a cikin gidan nan, yanzu dillaliya ta dawo cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aji abu je Ke da ɗaki munna.
Na shiga masifa. Ya wata murna. Ka san ku halin matan nan kuwa?
Ni da tana ili.
To ni naji ka cuce ni a wancan, wannan me ka ji suna faɗa? Ka gaya min me suke faɗi.
Ina duwa ta na ji tana ta ko an tafi ko za a dawo. Ni na ji
Kai, ni kan ɗan madara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da Allah ni kai min shiru ɗan madara, wallahi ka yi asara ɗan madara. In ba
Ko dokuna hada ko dokuna ko
Kai wai shirme har yanzu ba za ka daina shirme ba ne?
Da ka da abu kullum an do maki da dante kite ba hata ba.
Da ne ɗan madara kake da abin arziki a cikin gidan nan. Muke abin arziki da kai, amma yanzu na fahimci shirman ka yayi. Idan ka ƙara zuwa ka ce in baka baki lawa a cikin gidan nan, ɗan madara sai na waska maka A ba za ka yi min shiru.
Te duka bawa ya Eh, na da faɗa ni maduga dan da ya faɗa da ta duka bawa Halima kunu, ni ma dama ta da
Je ka ba Fulani mazugal ba, in ma ta Gabasawa ce ka je ka faɗa, ni na ba shi.
Wannan
wallahi ɗan madaran nan ya fiye shirme, in samu ma inda zan ɗora zancen ma na rasa wannan inda zan sa kai. Bari in shiga cikin gida, dole in samu wanda za mu tattauna.
Adamu, Ada, na to na tuna wani abu an aya mati.
Kai da latan shirman me kawai.
Na to da na kin ba ta to.
Haba Marka, yanzu kamar ni a ce ni Ciro ma zai ciwo mutunci dan na je gidansa?
Yo ai wallahi da kin gan ba ki je ba.
Allah.
Bi yo ya zaki tafi ke kaɗai ba a share hanya ba.
Sabai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ko zai gani.
Abin da ya miki kenan.
Abin da yi min kenan.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ciwo sududu sududu mutunci. Yar mai ganye ya yaga ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yo haka kika je yar mai ganye.
Ni uwar ɗaki na.
Haka kika je ke ma yar mai ganye.
Ni ai ina ma ɗan aljanu ne da na ga yana wannan fuffukai yana cin mutunci. Sai da su dudu fa ya haska min sannan na gane cewa ɗan mutane ne, kan ne kawai babu daɗi.
Babu kuwa.
To albishirinki wannan. Kin san na je na ma haɗa su tsakaninsa da ɗan maji.
To.
Wallahi na buɗe aiki don ba zai yiwu ba ta aiki a banza.
Gaskiya.
Na buɗe aiki na ce shi ma dan wannan ɗan maja ne ma yake yi.
Ba salalla ba.
Yanzu ɗan majan na je na kwakwafe shi, shi ma zai ban salalla. Abinda za a yi shine wai ke Nasiru bai mikin ba.
Gaskiya bai mun ba. Haba dillaliya. Mutumin da ko farallan alola an ce bai haddace ba.
A'a wallahi sharri ne. Yo babansa ba malami bane, ke menene ma ba za a maka ban in ba a so ka samu abin duniya kowace yarfa ma za a Yarfa ma.
Karatun yanka ma fa bai iya ba. Ke bukul haza.
Abu dakata da Allah.
Nake cewa.
Abu ɗaya ne dai za ku shi gadon hawa jaki ya iya. Bai dai iya hawa doki ba. Mu wannan ai kana iya koya ko ba haka ba.
Kai ya- Kayya.
To yanzu ke
Kada in ce wani abu ne tunda ba sanin harkar ne.
Dakata su yar mai ganye, dakata wannan. Yanzu ke neman kuɗi za a yi ko kuma neman sarauta? Kin ga dai sarautar nan fa walla walla take fa, ba nan ba can, ba as ba wannan. Haka ne, gwara ki zaɓi ɗaya.
Ina da magana.
To.
Gaskiya batuna na wai duk wanda ya zama sarki shi zan aura. Wannan zancen babu shi yanzu.
To.
Babu yadda za a yi Nasiru ya zama sarki.
Alhamdulillah. Haka to yawwa.
In aure shi.
Yanzu kika zo da batu.
Mutumin da ko karatun yankan ko karatun sallah bai iya ba, baya kai shi daidai.
Yanzu kika zo da batu. Wai ni tambayi in tambaye ki. Yanzu saboda Allah da Annabi duk uwar dukiyar Turaki, saboda Allah ki kyala gwaggwala a kanta. Ya kamata haka ki batta. Nan muka yi magana da ke za a kira ɗan aiki a je gurin gwarama, kin bar zancen nan. Ke biki karɓi dukiyar turakin ba, ta ita ma nan bata karɓu ba kuma ke Biki zama fulanin ba.
Ita sarauta bata yiwu ba.
Haka zaki tashi a banza a wofi.
Ya ki bani shawara.
To shawara shine, Yanzu duk kuɗaɗen Turaki an ce an karɓa yana gurin Galadima.
Me ya kamata in yi?
Ni wallahi da zaki kwantar da hankalinki ba da Galadiman kika aure. Ko ba haka ba?
Sududu sududu sududu, haka ne, haka ne.
Wallahi.
Kai.
Ne tunda shi ma dai Galadiman nan dan wankan nan babu laifi uwar ɗaki na. Ga kuma silalla.
To yana kin san Galadiman ne.
Silallan nan su ne kwanciyar hankali.
Da Allah mai ganye kin fiye wannan soki da kin san Galadiman ne, da Allah ki dakata da mai ganye.
In babu silallan yaya za ka kai
Kai.
Tsaya. To ciro man zaki aura, ai abun kunya. Gwaggon baba kya iya gwarawa da ita.
Yau wace ce gwaggon baba?
To shi kenan.
Cewa muka saka a gaba ba mu wannan ba. Eh?
To yanzu
Ke kina tunanin a cikin ƙasar birnin Dala har da wata mace da nake shakata?
Yanzu ni dai abin da nake so da ke yanzu bari in koma.
Da Allah ki je, zan yi tunani.
To ki tunani, ni kuma zan yi magana da Ciroma. Ko ba haka ba zan je duk abin da ya kamata zan yi, amma ki yi ƙoƙarin yanke shawara.
Za ta auri mahaukaci. Ni kan ba zan dinga ma zuwa gidan ba.
In ki yi tunani in karɓar dukiyar ki, to in kuma kwaɗayi ta ma fulani kenan.
Ba ni ba zuwa gidan wannan mahaukacin, ai sai ya cillo ka.
Sai na dawo.
Na fi buƙatar dukiyata akan in auri wancan mai hawa jakin.
Ranki ya daɗe. Dama kina da wata dukiya bayan wannan?
Ina jin Yo ina da dukiya muna tarin dukiya da mijina yake da ita. Duk dukiyar da nake da ita mijina ya ninka ta Turaki.
To amma ni dai abin da nake gani, ki yi amfani da shawarar da dillaliya ta baki. Saboda kan a yi ba can ba nan. Idan aka gama in kika samo waccan ɗin sai a zo kuma a nemi wannan ɗin. Ni dai haka nake gani, amma dai wannan mahaukacin in kika aure shi to sududu sududu. Galadima da ta baki shawara kin ji zuciyarki kina son sa ne ko yaya?
Ni fa yanzu na daina batun wani auren soyayya. Auren dukiya nake so in yi.
Allah shi taimake ki, Allah ya ƙara miki lafiya.
Bala, ka san dalilin da yasa na sa aka yi min kiranka?
A'a, sai kin faɗa ranki.
Yanzu fi sabilillahi in bawa Mustapha saƙo i kawo muku ɗimbin silalla. A zo a raba har da kai aka ce an kasafta dukiyan nan an bawa. Banni na sauka. Banni na sauka.
Nan ɗin ma an ƙulla mun ƙullalle kenan. To.
A'a Bala, in baka karɓi silallan nan ba kawai ka gaya mun.
Ai tsaya ki jiran ke daɗe, ni na san sai an shirya mun wata gadar zare. Ai mutanen nan ba sa ƙauna Allah. To ɗan kuɗin da bai taka kara ya karya baran ke daɗe, kuma yanzu a zo a haɗa ni da ke. Ai wannan kin san abin da bai kamata bane ba ma kwata kwata. Ai ya kamata ki dinga duba, kina duba abubuwan da suka dace, saboda kin san mutanen mu sai a hankali.
Yanzu Bala, tambayar da zan maka ita ce. Suwaye masu faɗa a ji, masu tara duk wasu al'umma, duk wani gangan kuwan jama'a idan za a yi, suwaye suke tara? Tun da sunanka ya fito a shafin farko na san cewar kai ne kake da kowace faɗa a ji, kuma kai kake da duk wata ƙullalliya da aka ƙulla da kai aka ci wannan dukiya.
Ina ɗaya daga ciki, amma kuma ba ni ne masu madafun iko a cikin wannan gari ba.
Madafun iko ya wuce tara al'umma da gaya musu su ji?
To amma dai ranke daɗe, ai da sai ki tsaya ki ji uzuri na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ni dai na shiga uku, na shiga uku, na shiga uku. Babban tashin hankali na yanzu Galadima yana hanya, ya turo da holama ya riga ya taso ina hanya. Yanzu idan Galadima na sake ya shigo gidan nan, ya shigo gidan nan ya je duba ya ga cewa gaba ɗaya na yashe masa dukiya kuma buƙata bata biya ba, ni ban san yanda zan yi ba, aure na yana cikin barazana.
Akwai Allah, Allah zai mana maganin abu. Ai ranke daɗe, bari ki jin ma gaya miki wani abu da baki sani ba.
Ai kamata a ce da ni da ke muka tattauna wannan magana. Shi fa Mustapha kwata-kwata bai ma san komai akai ba. Saboda haka ni wannan ɗan kuɗin da kike gani gaba ɗayan su ba su taka kara sun karya ba. Amma duk da haka an san a haɗa wata kutun gwila a zo a same ki a gaya miki ƙarya da gaskiya abinda duk ba haka bane ba ma duk an shirya miki kuma kin kama kin ɗauka. Fi sabilillah yanzu rayuwa za ta yi da haka kenan.
Yanzu Bala, idan wannan dukiya da ka karɓa, wannan silalla da kake nanata mun cewar ba su taka kara sun karya ba, ba dai ka ansa ka karɓa, dan me yasa ba a yi abin da ya kamata ba?
To bari ki je in gaya miki abin da baki ma sani ba. Kin san yadda wannan masarauta ta mu take. Na farko akwai munafurci, akwai bita da kulli, akwai duk wani abu da kika sani na shirya gadar zare da makirci. Saboda haka wannan kuɗin gaba ɗaya ba su taka kara sun karya ba. Kuma duk abin da kike gani muna yin shi ne saboda mu san yadda zamu yi mu dinga jawo al'umma a sannu a hankali, kada kuɗin ma ya musu yawa. To saboda haka kin ga dole mu dinga jawo al'umma akan yadda za su dinga ƙoƙarin zama.
Da Allah malam rufe mun baki, rufe mun baki. Ba kun karɓi silallan ba? Me yasa ba ku yi abin da ya kamata kun jawo al'umma ba, an zo an yi abin da ya kamata ya dace? Akan wannan harkar sarautar nan akwai wanda ya kai mijina cancanta ne a daga baki ɗaya masarautar nan? Ko akwai wanda ya kai shi cancanta? Haka kurin sai a dinga yi min abin da aka ga dama. Yanzu mai gidana yana hanya zai dawo, yanzu ni ina cikin barazana, aure na yana cikin barazana, kuma ku na baku an baku dukiya kun karɓa silalla kun je kun kasafta, buƙata bata biya ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ina mai kakkausan ja maka kunne da kiran hankalinka, ka tattara hankalinka guri guda, ka gaggauta dawo min da abin da ka san kaci, duk da bai taka kara karya ba, saboda sai na saka wando kafa ɗaya ni da ku tsala.
Ciroma, ba za ka ansa ba ina magana, haba dan Allah dan Annabi. Me wani me yasa kake min haka ne?
To ai ko inna mahaifiyata ba ta ce mun Ciroma gatsal. Ce Halilu ko ran kai daɗe.
Allah ya taimake ka. Allah ya ja zamaninka.
Aka zo da zance.
Allah ya taimake ka Ciroma.
Malama malama.
Ciroma na malama.
Allahu akbar.
Ciroma na malama. Allah da ya ba ƙauna Ciroma.
Amin malama, amin.
Allah da ya ba ƙauna Ciroma.
Amin malama.
Na ce yallaɓai. Akan zancen nan ne.
Na.
To yallaɓai na ga wai ka same mu ka kange mu guri guda. Kuma ban ji wani bayani daga gare ka ba, shi na ce to bari in zo in ji ya ake ciki.
Ai ban fahimci ba, na kange ku me za ku ji kuka ce?
A'a, wani irin baka fahimce ni ba. Da Hausa fa ne maka magana. Yarenka, yarena na gargajiya. Ka kange mu a guri guda.
Malama, abin da nake so ki gane, mu sarakai ba kowace irin kalma an yi magana muke ganiya ba.
To, kwakwalwar taku ya take? Magana fa ne maka da Hausa, yare na ne, yarenka ne. Ka kange mu guri guda.
Ke dawa?
Da ni da ƴan uwana mana, da ɗan Haru da Malam Ado.
To.
Ka kange mu ka aje mu guri guda. Wannan rayuwa haka ake yin ta.
Ba kwa cin abinci?
Yo, abincin da ake bamu wanda muke so ne?
Me suke baku?
Me ma ba a bamu?
Me da me?
Me ma ba a bamu?
A dinga tausasa murya malama, a dinga tausasa murya.
To amma ranka ya daɗe na tausasa muryan nan. Na bi da kai ta yadda ya kamata na bi da kai, amma ka tsaya kana ta ɓata min lokaci.
A sauka da murya, a sauka da murya.
Ina jin ka.
Malama, mun aure ku ne?
Au. Ta inda ka bullo kenan?
Tambaya fa aka yi.
Ta inda ka biyo kenan?
Mun aure ku.
Yo ko baka aure mu ba, amma dai ai ana kan gaba, ana hanya, an kusa. Lokaci kawai ake jira.
Haka ne.
To?
Haka ne. Me matsalar ki yanzu?
Ni yanzu matsalata. Ka aje mu guri guda. Yallaɓai. Ka ga kai nawa ne. To amma kuma dan Allah dan Annabi ma rinka samun irin wannan matsalar da kai, ka aje mu. Mu ba ga ƴan sulalan da muke samu a gurin aikin namu. Babu yanzu.
Malama, kin kasa magana kai tsaye abinda an ajiye ku, me matsala ajiye ku a gurin da aka yi? Ba kwa ci, ba kwa sha, ba kwa iya bacci, me yake faruwa?
Da muke ci muke sha din muke iya baccin. Ciro ma mu fa ba mu da wani yanci ba.
Dinga fa tattausa sutuman nan ba fa ma a dinga.
To ka hana mu yanci.
Girman sarauta.
Ka ce ba ka ce mu zauna guri guda.
Ba kwa zagayawa?
Muna zagaya ina?
Ba a barin ku fita?
Yo, Ta ina za su mu fita?
waye hana ku fita?
Bayan kai ka ba su umarni, ka ce wai kar mu fita.
Ba na son a ɗauke ku ne.
A ɗauke mu kamar yayi ka ce wasu ƙananan yara?
Garin ne ba lafiya.
Au, me yake faruwa a garin ni yan nan? Wayyo Allah na, la ilaha illallah Muhammadu
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki malama. Kullu ya haƙuri, ishiru ishiru man haba ya haka. A kai.
Ba a san ma a dinga kuka a gaban manyan mutane, sai wata bakuwar mutuwa ma ta zo. Ba a so, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, kwantar da hankalinki. Ke baki san me ke faruwa ba.
To menene yake faruwa?
Al'amuran sarautar nan malama sun ɗaɗɗaure ta ko'ina. Magana fa ake kina gani yanzu takun saƙa ake ta bugawa, an ɗauki wani mutum ‘'ya'yan wofi jikokin ba kowa ba a san daga ina suke ba, wasu aka ɗauki sarautar nan aka ɗauka aka ba su. To, muna ta fafutuka, muna ta ƙoƙari, muna yaƙi ya za a yi wannan abin ya dawo hannunmu. A daidai gabar da aka fito yanzu, za a tafi wannan kogi, kusan ko tarihin masarautar ba inda zai dinga kwaɗo yana kuka, shi ma yana kuka, har sai kwaɗon ya daina kuka zai zo samu wannan sarautar.
To ni yanzu me menene makomar mu?
Idan Idan aka zo za a yi harkar kwaɗin nan, ba a fitowa.
Sai ka ce wasu ruwa? Sai ka ce wani kogi?
Ƙa'idan mu kenan, ƙa'idar kuma masarautar nan kenan.
To?
Malama ƙoƙarin da muke ta yi kenan, san kun mana halacci, dole mu girmama ku kuma mu mayar muku da alheri.
Yawwa
kicin da muke a daina zuwa mana gida. Mu mun ce za mu dinga zuwa inda
To amma ba zuwa kake yi ba. Ba fa zuwa kake yi ba fa.
Wayo Allah malama, wayo malama, wayo malama. Abin da muke kokawa yanzu ya za a yi a damar sarautar nan. Ana ba mu wannan sarautar ranar da za a rantsar da mu, ranar za a ɗaura mana aure, biki bi za a fada.
Wayyo Allah na haba ciro har ka kwantar min hankali ma.
To shi za kika ji na ce, koma ki ɓoye a gefe, ke Fulani ce. A sa muku takunkumi a rufe ku a wannan gidan da na ce a yi shi ne daidai. A ga fuskarki a gari a raina ki malama.
To amma fa ko ɗan ɗawisin nan fa ba a kawo mana fa.
A jawo magana ɓata suna a ce wata mata tana sintiri tana zuwa min gida mutunci
Ko ɗawisu fa ba a kawo mana, kai ka tsaya kana wani zance a nan gefe ɗaya.
Babu abin da ban ce a ba.
Mu ba a bamu, mu ba a bamu, ba a bamu.
Haka suke muku?
To gashi nan na ka san ka dai san ba zan maka ƙarya ba dai ko?
Na shina malama.
To Duk ƙaunar da take tsakaninmu dan Allah dan Annabi.
na shina, na shina. Ni na shina, ni na shina.
Amma fa ka sani fa tun muna gidan masu rangwamen hankalin Ni ke sai ta ka haba dan Allah dan Annabi.
A daina tuno min wannan zancen da Allah. A daina malama, a daina. Mu fa alheri duk wanda yi mana sai mun saka masa da shi. Ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki je ki zauna. Wannan kai kawan a zo mun nan a daina. Duk wani abu da ya samu matsala akwai warƙa ɗauka mana a rubuta a holama, a rubuto a aiko a kamun.
To ƴan aiken za su zo?
Wajibi ne.
Ka ce musu, ka gaya musu.
Wajibi.
Ka gaya musu matsayina idan na aiko su ba na son kwalo-kwalo.
Kina son a canza su ma a kawo su?
A dan dai ba su, amma dai a ja musu kunne.
Za a yi malama.
A ja musu kunne gaskiya.
Ba ki da damuwa malama.
Yawwa ko kai fa.
Ba matsala.
Ko kai fa har na ji sanyi a raina wallahi da hankali na har ya daga.
To ya za a yi? Kin san harka ce ta jama'a, mu in kan ya riga ya tsawa ya buɗe duk sai ka fara manta abubuwa ma ya zami abun nan dala.
To shikenan ai ni yanzu kan hankali na har ya kwanta, zan je su ma in same su, zan ƙara kwanta musu da hankali. Zan gaya musu yadda muka yi.
Madalla. Kuma kin san fa wasu abubuwa ban san ma an nemo ɗan taskirar tamu abin nan ba kamata ɗan abin nan ko an ɗan kwana biyu ba an karɓa wadda ba ko malama. Eh Allah sarki, to ga shi ɗan dai ai yan sulalla ne ko dai ba yawa dai.
Hadda wahala haka kuma.
Malama ku mana alheri ba za mu muku alheri ana zubarwa ne ko ba saba riƙe manyan kuɗi ba ne haka.
A wallahi godiya nake yi, Allah saka da alkhairi.
Amin malama, amin.
Wallahi saka da alkhairi Ciroma. Amma fa Ciroma. Kar ka gaya su malam.
A daina.
Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Kar ka gaya wa su malam Ado cewa ka bani sulalla. Kaga dai wannan tsakaninmu ne ni da kai.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko.